Saboda constitution zai ma adalci, kowa ya je ya addinin shi. Amma wannan musuluncin na ƙarya wanda ba na Annabi Muhammad ba, na Bukhari da Muslim, in aka ba su dama suka kafa shari'ar su, duk wanda bai yin nasu ta za su yi a kashe shi. Ba suna da hadisin ba? Yana nan cikin Muslim na 2167, wanda ya ce fa iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam, fa iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa in aka haɗu da wanda ba musulmi ba kan hanya, in musulmi ya haɗu da shi to ya banke shi, kai ya bashi ma ya hau hanya. To irin wannan shari'a suke so su kawo.
Yi kwalta shi kuma.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, a yau Bahaushe yake cewa cikin ƙira ake ɗaɗi. Abin da nake nihi a nan, muna cikin karatunmu na wato babin ijima'i, babin aƙida. Akwai gurfkita ta WhatsApp, sai aka jeho tambaya akan wasu maganganu da wato shehin malami Masussuka ya yi dangance da wani hadisi da ya zo cikin wato Sahihun Muslim. Aka yi tambaya dangance da wannan magana, wannan yasa za mu ɗan dakata, mu ɗan kakkaɓe ma wannan magana ƙura, sai mu ci gaba da darasinmu. Wato maganganun 'yan Tatsine waɗanda manyan malamansu waɗanda ake suke tsammanin kamar malamai ne suke yi, za mu zo gare su, amma muna nihin ne sai mun gama kakkaɓe ma ita Tatsinin da kanta ƙura. Kowa ya gane Tatsine jahilci ce, Tatsine ba ta da asuli cikin Alƙur'ani mai girma, Tatsine ƙarya ce ‘yan Tatsine suka yi ma Allah, ƙarya ce suka yi ma Alƙur'ani. Kuma karatunmu karatu ne da yake karantuwa ba yiwuwa raddi. A'a, sai dai li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. To bayan mun ƙare shi, yanzu muna cikin bayanin ijima'i ta yanda karantarwar Tatsine ko aƙidun Tatsine wato sun ci karo da ijima'in musulmin duniya wurare sama da 100, su ne muke cikin karantowa. To idan muka ƙare su, za mu karanto aƙidun 'yan Tatsine guda 70 a taƙaice. In Allah da bayan mun ƙare, za mu bibiyi maganganun manyan 'yan Tatsine, wato mu kawo misalin su dangance da jahilcinsu da kuma yi ma Alƙur'ani ƙarya. To za mu ɗan tsaya, wato mu ɗan kakkaɓe mu wannan bayanin na Masussuka ƙura dalilin tambaya kahin mu ci gaba. Ɗazu mun yi wani ɗan ƙaramin raddi ɗan kaɗan game da wannan maganar, to yanzu raddi ne na biyu don kada wato a yi tsammanin wato kamar mun yi abin ne da son zuciya. A'a, cikin wannan raddin abu biyu kawai muke son ku fahimta, shine cewa kamar da muka ce 'yan Tatsine jahilai ne, to za ku tabbata jahilai ne. Magana ta biyu, wato kuma 'yan Tatsine ba su yi karatu ba na addini, don haka ba su san addini ba. Misali, wannan babin wanda Masussuka wato yi maganganu a kan shi, babi ne mai zaman kanshi a cikin musulunci, shi ne babi ne na babul wala wal bara, babi ne na wala'i da bara'i. Malamai da suka yi karatu su sun sani, amma ɗan Tatsine bai sani ba, sai jefa kanshi a ciki, wanda kuma baya iya hidda kanshi, sai waɗanda suka yi karatu su suka sani. Da haka wato abin da ke da alaƙa da jahilcinsu Duk lokacin da ka ga ire-iren su Masussuka suna karanto hadisai, wai suna cewa kamar hadisan sun ci karo da Alƙur'ani, to ka sani ƙarya suke. Su ba su san Alƙur'anin ba, bale su gane an ci karo da shi. To, yaya wanda bai san Alƙur'ani ba, bai san hadisan ba, yaya ya gane wato har hadisai ingantattu sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani, shi da duka biyun bai sani ba? Amma insha Allahu yau za mu gane cewa ‘yan Tatsine ba su san Alƙur'ani ba, ba su san hadisai ba. To ya aka har suka gane akwai cin karo da juna? Masussuka ya karanto hadisi da yake cewa idan musulmi ya haɗu da wato ahlul kitabi, kaman Bayahude ko Banasare, to ba kai musulmi ba ne za ka sakan ma Bayahude hanya idan za ku gamu, a'a, kai za ka tsaya tsakiyar hanya, shi ya tahi can wato fi adyaqiha, wato sai ta cikin wato mahi kuncin hanya, shi ya bi gehen hanya inda ba tsakiyar hanya ba. Kun ji Masussuka sai ce sai ka ture shi. Kaga tun ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya, cewa kai musulmi ka tsaya bisan godabin hanya, shi kuma Bayahude shi ya yi race ya bi gehen hanya, ya bi cikin kuncin hanya. Haka hadisi ya ce, mahi kuncin hanya. Sabida mi? To da wato shi fa Bayahudin nan da Masussuka yake so ya kare ko Banasare, shi fa Alƙur'ananci fa shi ɗan wuta ne, kafiri ne Bayahude, wato ɗan wuta ne, arne ne. To ban san abin da Masussuka yake so ba wurin soke hadisi. Masussuka yana nihin wai sai wato ɗan aljanna shi ya ratse, ya bar ɗan wuta ya bi tsakiyar hanya. Haka ma haka fahimtar Masussuka take badawa. Ko kuma wato a ƙaramcin fahimta, wato da Masussuka fahimta shi da ɗan aljanna da ɗan wuta duka ɗaya ne. Sai wato su bi tsakiya, kowane na san gabji wani, ko dai ba su da bambanci, kowa yana da haƙƙi wato abin nan na karramawa da girmamawa, ba wanda ya yi wani. Wato Masussuka wai sai an yi haka sabida wato kaɗai zai yarda hadisi ya yi daidai, hadisi bai zama ƙarya ba. Amma tun da hadisi ya nuna akwai bambanci tsakanin musulunci da kafirci, hadisi ya nuna akwai bambanci tsakanin ɗan wuta da ɗan aljanna, hadisi ya nuna ba akwai bambanci tsakanin musulmi da kafiri, to yanzu shi hadisi wai na ƙarya ne, in ji fahimtar Masussuka jahili. To za mu diba wannan hadisi da Masussuka ya soka, wai da gaske ne kuwa ya ci karo da Alƙur'ani? Da haka Alƙur'ani ya girmama wato abin nan ne ya Kiristoci, ya hana a hihita su da musulmai, sai shi hadisi ya zo ya hihita musulmai akan Kirista. Shi ne darasin namu a yau. Da haka za mu kutsa Alƙur'ani magani da mu da irin su Masussuka, suwaye ke da Alƙur'ani mai girma? Shin da musulmi da kafiri ɗai ne? La, haihata haihat. Alƙur'ani ya ce, "Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kaifa tahkumuna." Yanzu za mu sanya musulmai su zama ɗai da kafirai? Allah ce, me ya same ku, ya kuke yin irin wannan ɗanyen hukunci na sanya musulmi ya zama ɗaya da kafiri? Kai Masussuka, yanzu ka gane hadisi daidai yake, shi ma Alƙur'ani bai daidaita musulmi da kafiri ba. To sai aya ta gaba. Alƙur'ani mai girma ke cewa, "Thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilu salihati." Allah ce ya halicci ɗan adam cikin mahi kyawun tsayuwa, amma zai mai da kowane mutum ƙasƙantaccen maƙasƙanta.
Kai masussuka, kare ƙasƙantacce ne? Allah ce zai mai da kafiri wato sai ya hi zama ƙasƙantacce he da kare. Jakki da alade ƙasƙantattu ne. Alƙur'ani ya ce sai Allah mai da kafirai ƙasƙantattu he da kare da alade da jakki da sauran ire-irensu. Su wane ne waɗanda ba za a mai da ƙasƙantattun maƙasƙanta ba? Sai Allah ce illal ladina amanu wa amilu salihati. Sai musulmai waɗanda suka yi imani. Kaga wanda bai imani ba ai kafiri ne, shine mafahumul mukhalafa. Sai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su kaɗai ne Allah ba zai mai da ƙasƙantattun makaskantattu ba, ƙasƙantaccen makaskanci ba. Ya kai ɗan Kala Kato masussuka. Don sai ka je ka taɓo ka ƙwato Kiristoci daga hannun Allah da ya ce sai ya mai da su gaba ɗayansu da su da Yahudawa ƙasƙantattun makaskanta. Sannan kuma aya ta gaba, kai masussuka da kake gani wai hadisi wai ya ƙasƙantar da Kiristoci, ya tauye masu haƙƙi. Aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala yake cewa man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada tagut. Yahudawan nan da kake ganin kaman hadisai ba su kyautata musu ba, to Allah shi a cikin Alkur'ani kuma ya ce ya tsine musu albarka, ya yi hushi da su, ya ma taɓa mai da su wato abin nan ne birwai da aladdu. Tsinannu ne fa kai masussuka, da nassin Alkur'ani kake ganin hadisi wai bai girmama su ba, bai musu daidai ba. Kai sai ka ceto su daga hadisi, har da cewa idan aka bi hadisi ba za a zanna lahiya ba. To abu na gaba, kai masussuka, ɗan abin nan Kiristocin nan da kake zargin hadisi ya tozarta su. To Allah subhanahu wata'ala cewa ya yi su ɗin nan kamar dabbobi suke. A Suratul Araf Allah ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Su ɗin nan kamar dabbobi suke, kai ba wannan ba, sun mahi dabbobi ɓacewa. Alƙur'ani ya ce su wato kafirai har ƙarar dabbobi da su, kai kuma masussuka kana ganin dan mi hadisi bai daidaita kafirai da musulmi bai ce ɗai ne su, kada wani shi bar ma wani hanya, dole idan suka haɗe wani duk ɗai duk ɗai suke. Alhatu yanzu kaga maganganunka suna ƙaryata Alƙur'ani mai girma wurin wai ka soki hadisi, baka san ba har abada da inda hadisi ingantacce yake baya da cin karo da Alƙur'ani mai girma. Ku ne ‘yan tatsi ne jahilai kuke tsammanin wai akwai cin karo da juna. Aya ta gaba, Alƙur'ani mai girma har yake cewa, to kai da kake gani kai ɗan tatsi ne, wai don me aka ce wato musulmi ya bi tsakiya hanya, kafiri ɗan wuta ya bi gehe? Don mi hadisi ya ce haka? To ya za mu yi da ayar Alƙur'ani ta ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Kai ɗan tatsi ne jahili. To idan hadisi ya ce wato Kirista a tare mai tsakiya hanya ya bi gehe, to shi Alkur'ani ce a kashe shi. Sai ya kenan da hadisi da abin nan da tura shi ya bi gehen hanya, kai ka tsaya tsakiya, shi dole ya bi gehen hanya. Da a yaƙe shi a kashe shi, wane yi mashi sauƙi shi Kirista? Aya ƙarara ce ba ta ɗaukar tawili, kai tsaye da Kiristoci take da Yahudawa. Umarni ne ƙatilu, ku yaƙe su, ku kashe su. Suwaye? Alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Su ne waɗannan waɗanda ba su yi imani da Allah ba da ranar alƙiyama.
Wato, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah da manzonsa suka haramta. Yanzu kaga aya ta ce Annabi Muhammadu ma yana haramtawa, ba Allah kaɗai ke haramtawa ba, saboda akwai wawun tsakiya. Na'am. Wala yadinuna dinal haqq, ba su yin addini addinin gaskiya, domin sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata Alƙur'ani. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa, suwaye minal ladina utul kitaba, na daga waɗannan da aka baiwa littafi, ai minal yahudi wan nasara, Yahudawa da Nasara, ku kashe su, ku yaƙe su, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai sun ba da jizya. Idan suna so su zanna ƙasar ku ta musulmi, sai sun ba da jizya, sai sun ba da lanho, sai sun ba da enfo, hannu da hannu. To, suna bisan izza la wahum sagiruna, ya kai ɗan Kala Kato ɗan Tatsine. Alƙur'ani ya ce sai sun ba da jizya suna ƙasƙantattu. Ƙasƙantattun ne kake so kai sai ka mai da maɗaukaka kamar musulmi. Wai wurin ƙoƙarin sai ka soki hadisi, ɗan Kala Kato. ‘Yan uwana masu albarka, magana ta gaba wato shine, wato kenan idan Kiristoci suka nemi su hana addini, to za a yaƙe su ne, ko suka yi manafuci, suka karya alƙawali, suna kafiran amana. Hadisi da aka karanto shi a Madina ne, lokacin daular musulunci ne. Yahudawa da Kiristoci idan suna so su zanna cikin daular musulunci sai da ƙa'idodi, su arna ne, ba su da ikon zauna cikin ƙasar musulmi sai da alƙawulla. Ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku taimaka a yaƙe mu ba. Duka yana nan cikin Alƙur'ani mai girma, kai ɗan Tatsine. Kuma za ku ba da jizya ya kun ku zanna. To kai ɗan Tatsine, tunda ba ka so a bambanta tsakanin Kiristoci da musulmi. To nan da Alƙur'ani ya ce su Kiristoci su kaɗai za su ba da jizya. To ya kenan? Yanzu kai sai ka inda daular musulunci ce sai ka ce kenan sai musulmai su ma sun ba da don kada a samu bambanci. Abu na biyu, wato ɗan Tatsine wai yana so ya tsoma bakin shi ne cikin harkar duniya ta wayayyu. Ita ce harkar siyasar duniya yake so ya bayani akan wai siyasar Najeriya, wato tsammanin shi wai hadisi in za a aiki da shi wai zai zama dalilin rashin zaman lahiya, sabida wato yana bambanta tsakanin musulmi da Kiristoci kafirai. To ka manta da shi ma Alƙur'ani bai ce ɗai suke ba, shi ma ya ce swagiruna ne su, ƙasƙantattu ne su, amma kashe su. Wato jihadi yana nan daram, amma da sharuɗansa. Ba kawai kowane talaka ne zai tafi ya kashe wato Kirista ba ko ya jihadi, la, sai tare da shugabanci, sai ƙalƙashin shugabanci da dokoki da ƙa'idodi na jihadi kamar da ilimin musulunci ya gayi. ‘Yan uwana masu albarka, abu na gaba takan yi ɗan Kala Kato ce shi har yanzu bai gamsu ba. Kawai sai an hito gaɗe-gaɗe an ce kar ku ƙaunaci Kiristoci da Yahudawa, to shi ma akwai cikin Alƙur'ani. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu, la tattakhizul yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ya ku masu imani, kar ku kuskura ku riƙi Yahudawa da Nasarawa abin ƙauna. Ƙaunarsu haramun ne, aƙidar wala'u da bara'u ɗan Tatsine bai sani ba shi yasa. Da haka lalura ta haɗa ku ‘yan uwanmu na Najeriya zama da Kiristoci. Musulunci ya tsara irin yadda za ku yi mu'amala da su, ba ku da izinin ƙaunarsu cikin zuciyarku.
Kamar yadda kuke ƙaunar musulmi, ba ku da izinin su ku ƙaunace su. Sai tun da kafirawa ne, maƙiya Allah ne, ba ka da izinin ƙaunar maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da izini, ba ni da izinin ƙaunar su a cikin zuciyarmu. To da haka nan, wato amma za ku yi mu'amala ita ma yadda shari'a ta ajiye, yadda ya za a rayu da kafirai, za a yi kasuwanci da su, za a yi hudda da su, za a yi kaza da su. Wato duka shi musulunci ya tsara. Kai ɗan tatsi ne, kai ne baka sani ba. Da haka na yawa masu albarka, wato ina ganin shi Masussuka inda ya zo daidai lokacin jihadi, watakila da ya ƙi yarda a yaƙi wasu mutane ne idan suna cikin kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ce, Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Ya ku masu imani, kar ku kuskura ku riƙe uwayenku ko ‘yan uwanku, danginku masoya, kar ku ƙaunace su, ku riƙe su masoya. In istahabbul kufra alal imani, matuƙar dai sun zaɓi kafirci akan imani. Baka da izinin ka ce da kafirci da musulunci ɗaya ne, da musulmi da kafiri ɗaya ne, sai ka kafirta, ɗan tatsi ne, da ka haka ka zama kafiri. Allah ce wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimuna. Ko ma wane ne aikata haka, ya ƙaunaci uwaye, hihita ya ƙaunaci uwaye ne, wato ko ƴan uwa ne, kuma bayan sun zaɓi gaba, ƙiyayya da Allah da manzo, sun zaɓi kafirci, sun bar musulunci. To wanda dai ya aikata haka azzalimi ne shi, in ji Allah mai girma. Yan masu albarka, wato kafiran nan da kai kake ganin hadisi bai tausaya musu ba, kafiran nan fa karnuka sun hisu, jakkai sun hisu, dabbobi sun hisu, kowane irin ƙasƙantacce ya hisu. Ranan ƙiyama sai sun nemi inda ma kare Allah ya halicce su, ko karnuka ko jakkai ko aladdu. Alƙur'ani ne ce wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Lokacin da za a mai da dabbobi ƙasa bayan an gama musu hisabi, kafiri zai yi gurin shi ma inda kare aka halicce shi ko jaki ko alade, yau da shi ma zama ƙasa ya huta. Ya laitaha kanatil qadiya liyaqdi alaina rabbuk. Wato kafiri sai ya nemi mutuwa, karce yana neman mutuwa, ya mutu ya huta. Allah subhanahu wata'ala ke cewa, to shi zaka cewa dan mi hadisi ya ce musulmi ya hishi? Alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Ya ku masu imani, kar ku kuskura ku riƙi maƙiyina, maƙiyinku masoyi, kuna jefa musu soyayya. Da yan Kala Kato suna jin dan mi hadisi wato ya ƙasƙantar da maƙiya Allah, sai dole an ƙaunace su, an so su, in ji ‘yan tatsi ne, saboda suna da jahilci. Da haka baka da izinin ƙaunan maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin Alƙur'ani, kai ɗan tatsi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na kan wani masu albarka, Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, wato abin nan Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina. In ta kama zaɓe, Allah ce kada a kuskura, ya ku masu imani, ku riƙi kafirai abin ƙauna, ku hison su, ku so su, koma bayan musulmi, ku bar musulmi ku so kafirai. Allah ya hana, haramun ne. Kai ɗan tatsi ne da kake cewa kawai wai cancanta za a dibawa ta ƙwarewa.
Wace ƙwarewa da cancanta ke ga kafiri najasa arni? Innamal mushrikuna najas. Alƙur'ani ya ce mushrikai fa najasa ne, amma yana ganin akwai matsala guda ga ɗan Tatsine. Dalilin ne wannan karatun ba 'yan Tatsine kaɗai shafa ba, duk wanda bai san wannan babin ba na wala'u da bara'u akwai matsala. Kamar Najeriya, Allah ya jaraba ta da kusan rabi mushrikai ne, kiristoci ne, arna ne, wato kuma ana ƙasa guda. To ma'amala da su yau da gobe da abubuwan da ke haɗawa a yi na yau da gobe, sai ya sa wai har musulmi ya manta da cewa su arna ne, kafirai ne, mushrikai ne, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata Alƙur'ani, ba su hoyar da Alƙur'ani gaskiya ba ne fa. Su fa suna fa kallon Annabi Muhammadu a matsayin maƙaryaci fa. Sai musulmi ya manta da wannan, wai sai kuma yana ganin wa yana ƙoƙarin a daidaita musulmi da kafiri, don mi za a cewa kaza sai musulmi. To Allah ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina. Kada wato musulmi ya riƙe kafirai abin ƙauna ya bar musulmi. Ayabtaguna indahumul izza, kai ɗan Tatsine, kana nihin ne idan aka riƙe kafirai sai a samu wata ɗaukaka a wajensu? To Alƙur'ani mai girma har da cewa wai kafira wannan waɗanda sun yi kowa zalunci a bayan ƙasa, sun kashe miliyoyin mutane lokacin yaƙin duniya na ɗaya, sun kashe miliyoyin mutane lokacin yaƙin duniya na biyu, sun kashe miliyoyin mutane a ƙasar musulmi ta Iraki, sun kashe miliyoyin mutane a ƙasar Pakistan, abin Afghanistan, sun kashe miliyoyin mutane a Libya, sun kashe miliyoyin mutane a Sudan, sun kashe miliyoyin mutane a abin nan a Somali, wato sun kashe miliyoyin mutane tsawon shekara wajen 60 suna zidda jinin yara da mata a Falastinu. Sun kwashe dukiya waɗannan ƙasashen duka na musulmi da suke kashe mutane. Wai ƙasa, wai haddace wai Faransa ba a zalima ba ce ba, can suna yi adalci. Amurka ma ba a zalima ba ce, wai idan wai muka mai musu addu'a sai wato su ƙara ɗaukaka, su ƙara arziki, wai saboda adalai ne, in ji ɗan Tatsine baƙin jahili. Wannan magana taka tana ƙaryata Alƙur'ani. Da Alƙur'ani mai malgirma ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai, kai kuma ka ce adalai ne, sai ka kafirta ga banza wurin ƙoƙarin ƙaryata hadisi ingantacce. Duka me kai shiga wannan faɗawa ramun, wai dole sai ya ƙaryata hadisi. To da ka a gulguje, wato waɗanda suka aikata wannan bala'in ne kake ce ma'adalai? Ka san da wannan Faransar da kake ce ma'adala, da haka shi yasa suke yin arziki saboda adalci. Yanzu duk dukiyoyin musulmai da suka kwashe ke suka gina ƙasashen su, kai a wurinka adalci ne? Akwai abu da kai kwalwar kama ba ta ɗauka a matsayinka mai ƴar ƙaramar kwalwa jahili. Ka san da hatta kuɗin duniya, Amurka tana bautar da duniya ne akan dolar. Da in ka kashe, da in ka canji dolar zuwa wani kuɗi, sai Amurka ta cuce ka. Su ne adalan? Da haka abin da ɗan Tatsine bai gano ba shine akwai zalunci na gaba ɗaya, shugabanni su haɗa kai da talakawansu su zalunci wasu, shine bai gano ba shi ɗan Tatsine. Da haka waɗannan ƙasashen wato ba shugabannin ƙwarai ne gare su ba, ba a kafiri mutumin ƙwarai, wal kafiruna humuz zalimuna, kai ɗan Tatsine, zaluncin ma kaloli ne. Akwai zulmul asghar, akwai zulmul akbar. Wato Alquran abin nan ba a kafiri ma ba a zalimi ba sam. Ko kaga kafiri kamar yana da wasu 'yan ɗabi'u na ƙwarai, yana ɗan alkawali da gaskiyar 'yan abubuwa, azzalimi yake. Dan kullu kafirin mushrik wa laysa kullu mushrikin kafir, kai ɗan Tatsine. Kowane kafiri mushriki ne, inna shirka la zulmun azim. Ya wanda ke zalunci mafi girma yana shirka, shine kuma kake adali kai a wurinka, kai ɗan Tatsine. Ya zidda jini, wanda shi du abincin shi shine zidda jini.
Yanzu wannan ɗaure ma Isra'ila da ba su makamai ga hili suna kishin mata da yara, kai wurin ka adalci ne, kai ɗan tatsi ne, dan dai ka karyata hadisi? Tarken wana masu albarka, wato waɗannan ƙasashe na Turawa ba adalan shugabanni ne gare su ba, tsari ne na ƙasa suka tsara. Kai ɗan tatsi ne jahili baka sani ba. Tsari ne a suke tsara, constitution ne nasu, sai su tsara bisan intérêt ƙasarsu, bisan maslahar ƙasarsu. Kowa ya zo bi ne zaye, kuma kan wato maslahar ƙasarsu suna iya kashe kowa, suna iya zalunta kowa. To za su haɗa kai ne tare da su da shi shugaban da talakawa ne, za su tai su kashe ke wasu ƙasashe, su sato dukiyar wasu ƙasashe, su zo su gina kansu, su yi dogayen benaye, su yi dogayen gidaje, gratte-ciel. Kai ɗan tatsi ne baka sani ba. To idan suka tai suka ku waɗanda aka kashe ke, kamar munan Nijar sun sace mana kuɗi, sun kashe mutum mulkin mallaka tun bauta da sauransu. To yanzu kamar Iraki da suka zalunta, kamar Falastino, to don sun ta can sun taru sun ci dukiyar sun gina kansu, su ƙasar da can aka zalunce su sai su ce adalci ne suka yi don ya gansu suna ci tare, kai ɗan tatsi ne. Da haka dole Iraki ta yarda an zalunce ta, dole Falastino ta yarda an zalunce ta, dole Afghanistan ta yarda an zalunce ta, dole Niger ta yarda an zalunce. Kai ɗan tatsi ne. Yanzu kai baka san ba yaƙin Biyafara Faransa ce ta ƙirƙire shi, aka kashe miliyoyin mutane, wajen mutum miliyan 4 ya mutu a Najeriya, saboda kana jahili duk adalcin ne Faransa ta yi. Baka san duk in kaga, hatta duk in kaga wata tawaga ko wata abin nan ba, ko wata tawaye ba, waɗannan arnan ne suka ƙirƙire shi, kai ɗan tatsi ne baka sani ba. Kai ɗan tatsi ne ba a Faransa nan da kake ce ma'adala, baka san ba ana zarginta da kashe shugabannin ƙasa ma, ba talaka ba, shugabanni ma har ɗai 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 har guda 23. Kai ɗan tatsi ne baka san Najeriya ba ma an kashe ta kashe shugabanni guda biyu cikin Najeriya ma, kai baka sani ba. Su ne shine adalcin? Duk shugabannin ƙwarai kashe su suke yi, sai 'yan korinsu suke bari, kai ɗan tatsi ne baka sani ba. A gurguje, da haka hadisi yana nan daram, ɗan tatsi ne baka isa ka ƙaryata Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi sai dai kai kai ƙarya. A gurguje, wato abin nan, ɗan tatsi ne abin da bai sani ba shine akwai zalunci na gaba ɗaya, shugaba ya haɗa kai da talakawa ne su kai ma wasu hari, su zalunto su, su sato su, su cuce su. To su wanda aka zalunta an musu zalunci, ko da da ya dawo sun ci tare da talakawa, kamar irin da ake lokacin sarakan gargajiya, su tai su yaƙi, su kashe ke mai ɗan ƙarhi, su kwashe ke dukiyoyinsu, su mai da matansu bayi, su saida su. To dan sun zo sun ci tare, su waɗancan garin da aka cuce su sai a ce in an kalle su suna ci tare sai a ce adalci ne suka yi, kai ɗan tatsi ne. Haka wani abin yake. To kamar irin shi ne ana ƙira, a cikin ƙira ake ɗaɗi. Na shashi akwai hawa wani mutumin da ya yi wata suka cewa wai akwai 'yan bori a Nijar. Wani malami wai 'yan bori sun kahin mawaƙi ya yi mawaƙi, malami ya fara yi bara. Wai cikin Nijar akwai 'yan bori sun zo sun gaida shugaban ƙasa, don mi 'yan bori mushrikai za su je su gaida shugaban ƙasa? Tsakanin mu da ku 'yan uwanmu ne Najeriya, da mu da ku ɗai ne, jininmu ɗaya, cikinmu ɗaya, addininmu ɗaya ya ku 'yan arewa. Tsakaninmu babu gori, tsakaninmu babu suka, ba ta taso ba. Yanzu kamar ni shekara 25 ne ina biya hanyar Kano daga Maraɗi zuwa Kano. Na san Najeriya yadda ba ka tsammani, yadda na san Najeriya wani ɗan Najeriya ma bai san ta haka nan ba. Da haka idan har za a yi wani gore-gore, Najeriya ba ta da abin da ɗan Nijar ba ta da abin da ɗan Najeriya zai mata gori. Da haka yanzu mai wannan maganganun ya mance da Kiristoci mushrikai ne.
Najeriya kusan kishi 40 cikin 100 na 'yan Najeriya Kiristoci ne, mushrikai ne masu Allah uku. A ganinka wato su 'yan bori su kaɗai ne mushrikai? Idan 'yan bori suka zo suka gaida shugaba, suka ce ko za su yin shirka su, su ma wai sun kawo gudunmuwa ga ƙasa. Duk ɗaruruwan dubban coci-coci da ke da kwai, su ma ba suna cewa za su yi ma ƙasa addu'a ba? Kun mushrikai ne, Allah uku ke gare su? A nan Nijar, ka taɓa jin an ba 'yan bori muƙammai? An naɗa su ministoci? Amma a Najeriya an yi zaman dole mataimakin shugaba ya zama Kirista, in Kirista ya zama shugaba, musulmi ya zama Kirista ƙalƙashin ma shugaban ƙasa. Kai musulmi kai ne ke da ubangida Kirista, ko kuma babban baranka Kirista, mai bi ma shugaban ƙasa arne mushriki. Kuma dole shugaban ƙasa ko musulmi ne ya naɗa ministoci Kiristoci, ya naɗa mushrikai ministoci. To da inda su wato 'yan bori ba su mulkin kowa, da inda ake naɗa mushrikai masu mulki, masu juya al'amurra, ina ne aka yi alaƙa da shirka? To irinta ne wannan yake yi wa yake da suna, irinta ne masussuka yake yi. Da haka wannan duka kuskure ne. Har inda yau take, wato 'yan borin Nijar ko mushrikan 'yan Nijar 'yan koyo ne ga mushrikan Najeriya. Har yau nan Nijar babu inda ake kashe mutum a yi tsafi da gangar jikin shi. Babu inda ake satan mutane a saido su don a yi shirka a yi bori, Nijar babu. Da haka babu wannan tsakaninmu. Wato mu 'yan uwan juna ne. A bi har a yi riƙa yin harka ta ilimi. Komi a lura da shi, mu gudu tare, mu tsira tare. Yanzu kaman malami ya manta da shi na wakiltar addini ne, kuskure ne. Kaga malami ya koma yana wakiltar demokaradiyya, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wato kaga hatta shugaban musulmi an turo shi wai ya zo ya kariya ga CEDEAO. Duka wannan ya kamata mu shiga taitayin mu, da mu da ku duka 'yan arewa, mu shiga taitayin mu, mu 'yan uwan juna ne, babu cin mutunci tsakaninmu. Wato duk abin da ya shahe mu ya shahe ku, abin da ya shahe ku ya shahe mu. Allah ƙara tabbatar da mu akan addinin ka, Allah ka ƙara yi ma ƙasashenmu albarka, kuma Allah ƙara ɗaukaka sunna, ka ƙara ɗaukaka ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara ɗaukaka darajar maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato sai kuma bayan mun gama wannan karantarwa bisan ijima'i, za mu koma mu daddaki waɗannan 'yan ƙalaƙatun da yarda Allah.